Shine hujja ta biyu, qauluhu, hujja ta biyu, hujjar me? Hujjar cewa manzan Allah sallallahu alaihi wasallama shine fiyayyen annabawa. To hujjar nan ta biyu, Allah na cewa cikin Qur'ani, qauluhu ta'ala: wa rafa'ana laka zikraka, wa rafa'ana laka zikraka, za mu ɗaga ambatanka ya Rasulullahi. Kuma an ɗaga ɗan ai dabba kai duk ala ba wanda bai san manzan Allah ba. Faƙila, aka ce fihi, a cikinsa, ƙarana zikira Muhammadin sallallahu alaihi wasallama. To ta yaya za a gane cewa Allah ya ɗaga ambatansa? Sai aka ce ai ya haɗa ambatansa tare da ambatan manzan Allah fi kalimati shahada, a kalmar shahada. Idan ka ce la ilaha illallahu bata cika ba, sai ka ce Muhammadun Rasulullahi. Idan ka ce ashhadu an la ilaha illallah, sai ka ce wa ashhadu anna Muhammadar Rasulullah. To idan ka yi haka, babu wani annabi daga cikin annabawa da Allah ya raba irin rabawar da Allah yi wa manzan Allah. Wafil azani, haka nan a kiran sallah. Wa fi tashahhudi, haka nan a tahiyya, attahiyatu lillahi, azzakiyatu lillahi, assalamu alaika. An gane ko? Walam yakun zikira sa'irul anbiya, bai ambaci shauran annabawa ba, kazalika, kamar yadda ya ambaci annabi. Hujja ta uku, alhujjatu thalitha, anna Allah ta'ala qarana da'atahu faqala: man yuti'ir rasula faqad ata Allah. Nan ma Allah ya haɗa binsa, wato bin manzan Allah. Allah ya ce shine bina. Duk wanda ya ba Allah, ya bi manzan Allah, to ya ba Allah. In kana so ka gane kana da mutunci ko baka da mutunci a gurin Allah, menene alaƙarka da annabi? Wane irin kallo kake wa annabi? Wane irin ji kake wa annabi? To yadda kaga haka, haka Allah yake maka. Mu'amalarka da annabi shine sikeli wanda zaka gane alaƙarka da Allah. Kai ma kana cikin mutane da suke ɗaukan annabi su auna shi da awo na mutane? Ko kuma a'a, ka yadda manzan Allah mutum ne, amma ba zai hau awo na mutane ba. Tabbas manzan Allah sallallahu alaihi wasallama mutum ne, amma ba kamar kai ba, ba kamar ni ba, ba kamar shi ba. In ka ɗauki annabi sallallahu alaihi wasallam ka ce to bari na auna shi da awo da zan yi wa mutane, to anan za ka faɗi. Komai yadda yake na ɗan adam, to in ka ɗauna manzan Allah sai ya saba wannan. Kuma Allah bai yi halitta wacce za ta iya auna annabi ba, bai yi ba, bai yi awon da za a auna manzan Allah ba. Shi abin da ake nema gare shi, ka bi shi ido rufe, ka bi manzan Allah bi ido rufe. To in kai haka, to ka yi wa Allah abin da yake so. Ka so shi so wanda daga kan wannan son babu wani so kuma. Ka girmama shi girmama wadda daga kansa ba kuma wanda za ka girmama. An fahimta? Sai Allah ya ce man yuti'ir rasula, wanda duk ya bi babban manzo, faqad ata Allah, lalle ya bi Allah. Wannan aya tana cikin suratul Nisa, aya ta 80. Shehu ya ƙara cewa wa bai'atahu bi bai'atihi, shine mubaya'arsa da mubaya'arsa. Faqala, Allah ya ce Innal ladzina yubayi'unaka innama yubayi'una Allah yadullahi fawqa aydihim. Allah ya ce hakika waɗanda suka yi mubaya'a da manzan Allah, innama yubayi'una Allah, to ba da annabi suka yi ba, Allah ya ce da ni suka yi, inji Allah. Yadullahi fawqa aydihim, wannan hannun nan da annabi ya ɗora, Ubangiji ya ce ba hannun manzan Allah ba ne, hannuna ne. Wannan aya tana cikin Suratul Fatihi, aya ta 10. Allah ya ce wa izzatahu bi izzatihi, shi ya ce wa izzatahu bi izzatihi, buwayarsa sai ya haɗa ta da buwayarsa. Allah ya ce walillahi la izzatu, buwaya na ga Allah, wali rasulihi, buwaya na ga manzan Allah. Wannan aya tana cikin Suratul Munafiqin, aya ta 8. Wa ridahu bi ridahu, sai ya sanya yaddarsa tana cikin yaddarsa. Idan manzan Allah ya yarda da kai, to stamfi ne na Allah ya yarda da kai. Sai ya ce cikin Alkur'ani, wallahu, Allah kenan, wa rasuluhu, babban manzo, a haƙƙu, su suka fi cancanta, an yaradu hu, ku nemi yaddarsa. Kaga can ya ce Allah, manzo, sai nan kuma ya ce shi. An gani? Ba gane ba. Allahu wa rasuluhu, abu biyu kenan ko? A haƙƙu, su suka fi cancanta, an yaradu hu. To hu ɗin nan yana ko damiri ne na Allahu ko kuma lamiri ne na manzan Allah? Lamiri ne na manzan Allah. To me yasa a nan bai haɗa biyu ba? Don ya nuna ma haɗuwar ba fa ta wasa ba ce. An fahimta ko? Wannan aya tana cikin Suratul Tauba, aya ta 62. Wa ijabatuhu bi ijabatihi, ansawarsa da ansawarsa. Faqala, ya ce, ya ayyuhal ladzina amanu stajibu lillahi walir rasuli, ya waɗanda kuka yi imani, ku ansa kiran Allah, ku ansa kiran babban manzo. Wannan sura, wannan aya tana cikin suratul An'am, aya ta 24. Wannan yana aya tana daga cikin wato ayoyi waɗanda suke nuna girman manzan Allah. Shi kaɗai ne idan yana sallah, kana sallah, ya ce wane, ba sai ka ce assalamu alaikum ba, sai ka ce na'am, ya ce zo mana, sai ka zo, ya gaya ma duk abin da zai gaya ma, har ma in ya aike ka, ka je aiken duk ka dawo, kana dawowa sai ka ɗora sallah ta yi. An gane ko? Alhujjatun rabi'a, hujja ta huɗu, anna Allah ta'ala amara Muhammadan sallallahu alaihi wasallam bi an yatahadda bi kulli suratin min alqur'ani, faqal fatu bi suratin min mislihi. Allah madaukakin sarki ya umarci manzan Allah sallallahu alaihi wasallama ya tara taron wato kafiran duniya. Har yanzu kuma wannan ka'ida tana nan, ce in kun isa, kalla ka ce musu hanci, in kun isa, fa'tu bi suratin min mislihi. Ba Qur'ani kun ce shi maza Allah shi ne yake zuwa da shi ba, shi yake ya tsara shi, ya zo da shi, bayan kun san baya karatu baya rubutu. Nabiyul ummi, annabin da baya karatu baya rubutu, ba bai iya karatu ba bai iya rubutu ba, haka ake cewa fa. Ko dai ka ce mai takama da wahayi, ko kuma ka ce wato annabin da baya karatu baya rubutu. Akwai bambancin bai iya ba da kuma bambancin baya yi, ko babu? Akwai mutumin da da yana yi sai ya daina, Akwai wanda kuma dama can baya yi, amma ko ba shi ne yake nuna bai iya ba. Ana ji na? Dan kar ka zo kana wani magana ka ce bai iya karatu ba, bai iya rubutu ba, wannan wallahi ganganci ne. Kuma akan komai zaka iya ganganci ka kwana lafiya ka dawo ka tuba, amma ban da sha'anin manzon Allah. Bi ake a hankali dan a zauna da Allah lafiya. Allah ya ce da wato kafirai, fatu bi suratin, ku zo da wata sura, min mislihi, wacce take misalinta. Ku zo da sura wacce take misalinta. Har yau babu, kuma har yau ƙa'ida tana nan, a zo in an isa. Wannan aya tana cikin Suratul Baqara, aya ta 23. Wa aksar suwari Suratul Kausari, mafi takaituwar sura Suratul Kausari, inna a'tainakal kausar, aya 3 ce. Inna a'tainakal kausar fasalli li rabbika wanhar inna sha'anaka huwal abtar. Sai Ubangiji ya rage musu, ku zo da Qur'ani, sun kasa. Ku zo da wata sura daga cikin surar, sun kasa. Ku zo da aya ko da uku ce, an kasa. An gane ko? Wa ka'anna Allah tahaddahum bi kulli thalathi ayatin, walamma kana kullu alqur'ani 6000 aya, yayin da alqur'ani ya zamo gaba ɗayansa akwai ayoyi 6,000 da wani abu. Wa kaza aya lazima alla yakuna mu'jizal qur'ani mu'jizan wahida, sai ya zama mu'jizar alqur'ani, idan ana lissafa mu'jizar qur'ani, to ba za a ce qur'ani mu'jiza ce guda ɗaya ba, a'a, mu'jiza ce mai yawa. Don kowace aya in ka ɗauke ta, ita karan kanta aya ce, mu'jiza ce. An gane? Tunda an ce zo da ita ka kasa, zo da wannan ɗin da ya zo da shi ka kasa, mu'jiza ce. Ita dama mu'jiza gajiyarwa take. Bal yakunu alfai mu'jizatin wa aziyada, ko kuma sama da haka. Wa idza sabata hadha, idan ta tabbata wannan, fa naqulu, sai in ce inna Allah, sai mu ce inna Allah subhanahu wa ta'ala, lalle Allah madaukakin sarki, zakara tashrifa Musa, ya ɗaukaka Annabi Musa, fi tisi ayatin, a ayoyi ko mu'jizozi guda 9, bayyinatin, waɗanda suke bayyanannu. Fala an yahsula tashrifu li Muhammadin sallallahu alaihi wasallama bi hadhihi al-ayati al-kasira kana aula. To idan ka ɗauki Annabi Musa an bashi aya 9, aya 9, shi kuma Allah an bashi aya kimanin kusan 6,600 da wani abu na Alƙur'ani. A iya nan kai sai an ce da kai wa yafi wani. An fahimta ko? Aya ta mu'ujiza, idan tafsiri ma za a yi, kowane annabi da ya yi mu'ujiza, ita kanta mu'ujizar tasa mu'ujizar manzan Allah ce. Misali, a ce sarki ne ya taho yana tafiya, aya za a ga masu bushe-bushe ko da masu kaɗe-kaɗe da masu ainihin rawaye-rawaye. To idan suka taho ana cikin tafiya, sai ga wani da rawani an taho, sai ga ana ɗaɗɗaga mar hannu, sai ka ji wani ya ce, shi ne sarkin? Sai ya ce a'a, ba shi ba ne, sai ya shiru. Can ana tafiya sai ga wata ƙungiya ta yi kyau ana towa, sai ga shi ma ana ɗaga mar hannu. Ana cikin maɗaga mar hannu, sai wani ya sake cewa wannan shi ne sarki? A ce ba shi ba ne. Idan ya fara lissafin lissafin nan, sai ya lissafa sama da guda 10 bai ƙaraso ba. Haka ne? Amma ko waɗannan idan ka kalle shi a cikin waɗannan hakiman da suke towa, kowanne mai girma ne mai zaman kansa. Haka ne? Amma can idan sarkin ya zo, gaba ɗaya sai a daina kallon waɗancan, sai kaga kallon ya koma ina? Ya koma kan sarki.
To sarkin duk duniya shine manzon Allah. Idan aka ce ya sayyidu, kaga wani ya juya ba shi ba, to baya gurin. Idan aka ce ya nabiyullahi, kaga wani ya juya, to ka tabbatar manzon Allah baya gurin. An gane? Shi kadai ne wanda ake ce masa sayyidul khalqi, shugaban dukkan halitta. Allah na cewa wa ma arsalnaka illa rahmatan lil alamin. Wannan ayar kawai ta ishi hujja, ba wani annabi wanda Allah ya gaya masa wannan sai manzan Allah. Wannan ita ce tana daga cikin hujjojin da wato Qur'ani ya tafsiri ya faɗa da zummar cewa misali yana nuna cewa fifiko manzan Allah akan shauran annabawa. Al-hujjatul khamisa, hujja ta biyar, anna mu'jizata rasulina sallallahu alaihi wa sallam afdalu min mu'jizati sa'iril anbiya. Mu'jizar manzan Allah sallallahu alaihi wa sallama sama take da mu'jizar kowane annabi. Duk mu'jizar da aka ba wani annabi, idan ka ɗauko ta sai kaga Allah ya ba wa manzan Allah irinta, kuma an ba shi kuma sama da wannan. Ana ji ko? Duk mu'jiza, kowace irin mu'jiza ce, idan ka ɗauko ta kana ɗaga ta, wannan mu'jizar zaka ga Allah ya ba wa manzan Allah irinta kuma ya ba shi sama da wannan. To ko a nan zaka gane manzan Allah shine sama da su. Fawajaba an yakuna rasuluna afdalu min sa'iril anbiya, sai ya zama manzanmu shine fi mafifici daga shauran annabawa, ya fi kowa. Idan ya zo duk rusuna masu suke. Wa bayanul ula, bayanin farko, qauluhu sallallahu alaihi wa sallam: alqur'anu fil kalami ka adama fil mawjudat. Wa bayanu thani anna al khalqata kullama kanat ashrafu kana sahibuha akramu inda al milki. Duk lokacin da aka baka wani jagoranci, gwargwadon yawan jama'arka, gwargwadon fifikonka, haka ne? Alhujjatu sadisa, hujja ta shida, anna mu'jizatuhu sallallahu alaihi wasallam, cewa mu'jizar manzon Allah sallallahu alaihi wasallama hiya alqur'anu, ita ce alqur'ani. Wa hiya min jinsil hurufi wal aswati, tana daga cikin jinsi na harfa da sautuka. Wa hiya aradu ghairu baqiyatin, ita mai bujurowa ce watan wanzajjiya. Wasa'ir mu'jizatul anbiya, shauran mu'jizan annabawa, min jinsil umuril baqiya, daga ainihin jinsi ne na al'amura waɗanda suke baƙiyai. Summa annahu subhanahu, sannan cewa shi tsarki ya tabbata a gare shi, ja'ala mu'jizatu Muhammadin, ya sanya mu'jizar manzon Allah sallallahu alaihi wasallama baqiyatan ila akhir dahari, wanzajjiya ce har zuwa ƙarshen wato zamani. Fa mu'jizatu sa'irul anbiya, mu'jizar shauran annabawa, faniyatun munqadiya. Babu wata mu'jiza ta wani annabi yanzu da zaka daga ka ce gata, duka ta ƙare. Amma mu'jizar manzon Allah kullum sai an waye gari da ita, kullum sai an waye gari da ita. Babbar mu'jiza ita ce gata ga Alƙur'ani. Idan ka ɗauki Alƙur'anin nan kawai, idan ka ɗauke shi aya ɗaya kawai da ka ɗauka guda biyu, cewa la ya'tihi al-batilu min bayni yadayhi wala min khalfi tanzilu min hakimin hamid. Babu wani ɓarna da za a iya cusa masa ita. Ubangiji ya ce a ba zai yiwu ba. Wannan ƙur'anin da muke karantawa shine ƙur'anin da manzon Allah yake karantawa. Wannan ƙur'anin da muke karantawa shine ƙur'anin da sahabban sai manzon Allah Abubakar, Umar, Usman da shauran sahabbai suke karantawa. Wasali da kasra duka babu abin da ya same shi. Me yasa? Saboda mu'jiza ce ta manzon Allah sallallahu alaihi wasallama. Sannan Allah ya ce wannan alƙur'anin duk iya shegi da makirci na Yahudawa sai sun ƙyale shi.
A nan na taɓa baku hikayar wani bawan Allah da ya wayi gari shi kuɗi ne da shi. Idan aka yi aka faɗi a cikin wato kamfuna da suke buga ƙur'ani, sai ya je sai na shekara 5, 10 ma, idan aka bugo kawai a tattara su a ƙona. Gani yake kamar zai bar hannun al'umma. Bai san ashe wahala yake ba. Ya shekaru yana yi. Wata rana yana cikin tafiya, sai wato motarsa ta tsaya a daji, ga hadari, sai ga wata bukka ya tafi ya shiga. Yana zuwa bukkar, sai ga wani mutum da takardu yana rubutu. Sai ya leƙa, sai ga irin abin nan fa da yake ƙonawa shi yake rubutawa. Sai ya ce, "A ina kake kwafa?" Ya ce, "Ai yana ƙirjina, na haddace shi, yana kaina." Ya ce, "Kai kaɗai ne a duniya?" Ya ce, "Ai mun fi 1000." Ya ce, "Kuma suna nan suna rubuta?" Ya ce, "Eh." Wannan shine sababin musulantarsa. Sannan abu na biyu, na uku a cikin wannan Alƙur'ani, cewa babu wani abu, ma farratna fil kitabi min shay'in, tun daga duniya, tun kafin duniya har tashin alƙiyama, kai abin da ke cikin gidanka da abin da zai faru da kai da abin da zai faru a cikin kabari da abin da zai faru a alƙiyama da abin da zai faru a cikin aljanna da abin da zai faru a cikin wuta da abin da bayan an gama hisabi kowa ya tafi, duka yana cikin nan. Akwai wata shekara da aka wayi gari wani abu ya faru a Najeriya, wannan ƙasar tamu, haka ne ko? Aka ce ba ma ya cikin constitution. To da ka sani da baka sani ba, a cikin Alƙur'ani babu wani abu da zai faru yanzu wanda ba in aka buɗe Ƙur'ani ba za a ga wannan abun ba, kuma da ansar da za abin in ya faru ga abin da zai faru. An fahimta ko? To wannan kawai ta isa mu'ujiza, ta isa mu'ujiza. Ba mu'ujiza a karan kansa tsagwaransa ba, tsagwaron annabi akan kansa, akan kan annabi a kansa, shi kansa mu'ujiza ce akan kansa. Idan ka ɗauke shi, komai da yake tattare da shi, da ka taɓa za ka tabbatar mu'ujiza ce. Akwai riga tasa yake sawa, duk wanda ya cire riga ya ajiye ta, akwai shekarun da za ta kai da ka ɗaga ta yagewa za ta yi, haka ne? To shi gashi nan har yanzu akwai ragowar kayansa, shekara magana ake shekara 1400 har da wani abu, ko ba haka ba ne? Shekara 1400 da nawa? Da 47. To ka ce da 30, na ka cire, a'a, 10 za ka cire. In ka cire 10, to mazala na nan kenan. Ka yi minusin ɗan wafatinsa, ka dawo da shi da 37 kenan shekararta.
Wannan 1447 ba lokacin da aka yi hijira daga Makka zuwa Madina.
Eh, ai shine nace idan ka cire shekara 10, ai shekara 10 aka yi a Madina. Idan ka cire shekara 10 zai zama a 1437, haka ne ko? To wannan rigar masu shiga lab sai suka ɗauke ta, suka shiga suka yi wane ne ɗinsu, suka yi wane ne ɗinsu. Ashe ita tufafi akwai wani jimawa da take yi, sai Allah ya halicci wani abu a jikinta sai ya cinye ta. Shi yasa da ka ɗaga sai ga babu, ta zama gari. To shi annabi irin wannan rigar da zaka sa, in ya sa a jikinsa, shi jikinsa yana da wani irin sinadari wanda a ɗan shi sa na ce duk lokacin da zaka auna annabi da ɗabi'a da aiki da yanayin jiki da komai, in dai zaka ɗauki ɗan adam ka haɗa shi da shi, to zaka ci karo kwa da wuta, saboda za ka faɗa abin da za ku ɓata da Allah.
Sura ce irin ta mutane, amma haƙiƙar wane tunanin ɗan adam. Sura ga ta nan ta mutane, amma a irin na mutanen ma idan ka ɗauka, ai ba nan mun karanta a shafa ba, bawalinsa an sha, in irin naka ne aka sha, ya kake tunani? Ko mutum bai sani ba, in ya sha ai ya kwanta kuwa, sai an yi roshin ma, sai asibiti ko ta yaya za a kamo shi? Idan ana da buƙata ta banɗaki aka shiga, Nana Aisha ta ce, ta gaji, ta ce, ya Rasulullah, duk lokacin da ka fito sai in fada, sai in je ban ga komai ba, sai in ga bulbulan kanshi ne kawai ke fita. Ka taba ganin ɗan adam ɗin da yake haka? Kaga kenan ma'aunin ba ɗaya ba ne. Bai taɓa amai ba, bai taɓa amai ba. Shi kansa dalilin da yasa ake amai, in ka za ka auna za ka ga bai dace da annabi ya amai ba. Guminsa, guminsa, guminsa ne fa yake haka, yake goge gumi da shi, yake goge gumi da shi, guminsa fa yake gogewa. Amma bayan ya yi wafati, an jefa shi a wuta, sai a ga haske ya ƙara yi. Hankicin ba, to gwada kai, kai ba ma hankicin ɗinka ba, sa hannunka, sa hannunka ka gani. An fahimta ko? Sallallahu alaihi wasallama. To duk irin waɗannan abubuwa idan ana gaya ma, amma ko da ke sai mai rabo, an ko ba haka ba ne, sai mai rabo. Duk abin da Allah zai raba ka da shi, in dai zai raba ka da annabi, ai asara ta ƙare a nan. Duk abin da za a faɗa, in za ka zama ba za ka ga girman annabi ba, ba za ka ga darajar annabi ba, masu faɗar annabin ma haushinsu kake ji. Kai in ana maganar imani ma ka sa baki. Menene imanin ne? Ai san annabi. In aka rasa ka da shi, ai shikenan kuma an yi asara. An fahimta ko? Saboda haka ina jan hankali da kyau na al'umma cewa abu rayuwar al'amura a hankali, a bi al'amura a hankali, saboda sha'anin manzan Allah sallallahu alaihi ba wasa ba ne. Muna roƙon Allah, Allah ya fahimtar da mu daidai, Allah ya ba mu ikon bin daidai don alfarmar annabi da albarka addinin Islam. Abinda muka faɗa daidai, Allah ya ba mu lada, wanda muka yi kuskure, Allah ka yafe mana. Masha Allah. Idan da mai tambaya kuma sai a yi.